Wani malami yana nuna ɗan adam abu biyu ne. Eh? Ɗan adam abu biyu ashi. Da zaran Allah ya kyautata mai su ya zan mutum, da zaran ya rasa su sai dai a kira shi mutum da suna. Wani malami yake cewa lisanul fata nisfun wa nisfun fu'aduhu wa lam yabqa illa qimatul jismi waddami. Lisanul fata, harshen mutum, nisfun shine rabin jikinsa, wa nisfun fu'aduhu, zuciyarsa ita an rabi. Allah ya baka harshe mai kaifi irin nawa? Irin na Bello ya. Mun gode ma Allah, ko ba mu da komi, ba mu da kuɗi, ba mu da mulki, ba mu da sarauta, ba mu da komi, Allah ya ba mu harshe mai kaifi. Ko ba don Allah ba dole haƙyale mu. Ka san ko Allah bai barin mutum haka nan. Da yayi Bello ya ba mai kuɗi ba, ba mai mulki ba, ba mai sarauta ba, bai da komi, sai ya bashi harshe mai kaifi. Baiwa ce ta Allah. Kaga in na faɗi magana yanzu duk rigingin mun nan ne nake yanzu cikin masallacin, amma ka san sun game duniya ko ina. Faransa in ka teka wa'azin nan kana ji dai. Faransa, kun san Faransa? Paris. In ka tai Germany, wa'azin Bello ya kai Germany. Eh? In ka tai Rasha, masu jan Hausa. Ƙwarai kuwa. Mutane da yawa inda ba wajen Hausa ka koya Hausa don ɗaya su rinka sauraron Bello Yabo. Kuma sai Allah ya sami abin kima. Ka gani? To Allah ya shiryar da mu. Wannan baiwa ce daga Allah kuma mun gode. Sai dai a yi amfani da ita hanyar da ya dace. Madalla, a karantar da Ƙur'ani da sunna akan fahimtar magabata. Kada a sa son zuciya. Kada ka yi amfani da harshen da Allah ya baka mai kaifi ka yadda ka ga dama. In ka yi haka nan sai Allah ya dallashe harshen. Sadda duk Allah ya ma ni'ima ka saba ma Allah da ita, sai Allah ya cire mata kima. Don haka in kana kura an baka harshe ka kama yadda ka ga dama, ka wa mutane izgili yadda ka ga dama, sai Allah ya dallashe shi. Ai Allah ya sa ma harshen kaifi ko? Sai ya dallashe. Ba ƙoƙarin ka ba ne. To Allah ya shiryar da mu. Madalla. To shine wancan malamin ya ce lisanul fata nisfun wa nisfun fu'aduhu. Harshen mutum shine rabin jikinsa, zuciyarsa ita an rabi. Da zaran an ka rasa harshe, an ka rasa zuciya mai kyau, walam yabqa, ba abin da ya rage ma dan adam illa qimatul jismi, in bancin gangar jiki wadda da jini. Gangar jiki ɗaya ce da jini, amma ba mutum ba. Mutum kan biyon ga su ashi harshe da zuciya. Allah ka ba mu masu kyawu, ka daidaitar da harsunan mu, ka tsalkake mana zukatanmu. To yadda ka san matsayin zuciya take ga gangar jikin bil'adama, shine matsayin suratu Yasin ga Qur'ani. Ko sai dai kamar yadda nace muku, wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Yace warwaya an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama inna likulli shay'in qalban wa qalbul qur'ani Yasin. Wa man qara'a Yasin kataba Allahu bi qira'atiha qira'atal qur'ani ashara marratin. Zada fi riwayatin duna Yasin. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun garibun. Madalla, ya cancanta da zama garibi. Warwaya sai ya buɗe shi da siga ta tamridi don ya yi ma ishara cewa hadisin yana da matsala, kuma haka ne, hadisin yana da matsala. Eh? Hadisin yana da matsala kuma babba, ba ma mai gyaruwa ba, wadda ta kowace muni cikin matsalolin hadisi. Yace an ruwaito an Anas radiyallahu anhu, an ruwaito daga Anas da Allah tabbata gare shi. Anas ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce inna likulli shay'in qalban, lalle komi yana da zuciya. Komi yana da zuciya. Ko akwai abin da bai da zuciya? Zuciya ita ce abin nan. Da zaran zuciya ta ba aiki sai a ce mutum ya mutu. Eh? Komi yana da zuciya. Wa qalbul qur'ani Yasin, zuciyar Qur'ani ita ce suratu Yasin. Wa man qara'a Yasin, ya ci gaba da cewa duk wanda ya karanta suratu Yasin, kataballahu bi qira'atiha, Allah na rubuta mai lada saboda karatunta, qira'atul qur'ani, kamar ya ladar karatun Qur'ani ashar maratin, sau 10. In ka karanta suratu Yasin, Allah zai baka lada kamar ka karanta Qur'ani sau 10. Ina fatar kun fahimta, babu Allahu akbar nan. Zada fi riwayatin, ya ƙara cikin wata riwaya, duna Yasin, banda suratu Yasin. Kamar ka karanta Qur'ani sau 10 ba da suratu Yasin ba. Yace rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi, wa qala, ya ce hadithun garibun, wannan hadisi garibi ne. Yana ma ishara cewa hadisin bai, wannan ba ya wuce garibi, wannan hadisi hadisi ne maudu'i. Maudu'i, wanne ne hadisi maudu'i? Hadisin ƙarya. Yaya ake mi hadisi ke fama da shi a ce mai na ƙarya? In ya zan cikin isnadin an samu wani maƙaryaci wanda ke yin ƙarya ga hadisan manzon Allah, ko da sau guda ya taɓa ƙarya ga abin da ya shafi hadisi, to hadisin sa ya zama maudu'i. To cikin isnadin akwai maƙaryaci. To akan haka an kace wannan hadisi hadisi ne maudu'i. Don haka ya kamata mu wa wannan hadisi kabbara. Shi yasa da wani kabbaran ce babu Allahu akbar wurin nan. Hadisi maudu'i, sai dai mu yi mai kabbara na zama ne maudu'i. Kun ji maudu'i ne ko? Don ka wani ya ƙara ba gaba ya ce ya aiki, ba aiki da shi sam, haramun ne aiki da wannan hadisin. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Jundubin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man qara'a Yasin fi lailatin ibtiga'a wajhillahi gufira lahu. Rawahu Malikun wa Ibn Sunni wa Ibn Hibban fi sahihihi. Hadisi na ƙarshe cikin wannan babin ya ce an karɓo daga Jundub, yarda Allah tabbata gare shi. Jundub ya ce manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce man qara'a Yasin, duk wanda ya karanta suratu Yasin fi lailatin cikin dare, ibtiga waje Allah, don neman yarda Allah, gufira lahu, za a gafarta mishi. Kila wannan hadisi ne wani dan uwa, ina da wani dan uwa kullun inda yana lafiya lau, in yayi sallan mangariba to raka'a biyu na ba'adal magaribi, raka'a farko sai ya karanta suratu Yasin duka aya 83, raka'a ta biyu ya qul huwallahu, kullun inda yana lafiya lau. Ya rasu, Allah ya gafarta mai. Kila wannan hadisin ne wani ya bashi naƙali. To kun ji wannan hadisin ko? Yace rawahu Malikun, Imam Malik ya rawaito shi, Ibn Sunni, wa Ibn Sunni kutse ne, babu inda Ibn Sunni ya rawaito wannan hadisin. Wa Ibn Hibban, da Ibn Hibban fi sai cikin littafinsa. Shi ma wannan hadisi hadisi ne da ifi. Me illar sa? Domin Hasan al-Basri shi ya ce an Jundubin. Hasan al-Basri babban mutum ne, tabi'i ne ko kamar da kun sani, yana cikin kibarut tabi'ina, amma kuma mudallisi ne ga malaman hadisi. To kaga mudallisi in ya zo da hadisi, in ya sarraha bit hadisi, walillahi alhamd, amma in ya zo da an ana fa, to saboda tsoron shubha ta tadlisin sai a da'ifanta hadisin. Don haka sai an ka ce wannan hadisi da'ifi ne saboda me? Saboda Hasan al-Basri ya zo da shi mu'an'an. Hadisi mu'an'an, me ya hadisi mu'an'an? An fulan an fulan shine mu'an'an. Ina fatar kun fahimta. To ga Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala mudallisi kuma ya zo da shi da an, don haka tsoron tadlisin sa sai an ka ce shi ba ta tadlisin sa sai an ka da ifan. Don haka wannan hadisi hadisi ne da to kaga duk hadisai guda ukun da ya kawo game da falalar karatun suratu Yasin ba wanda ya inganta. Don haka ita suratu Yasin kaga babu hadisin da ya inganta game da ita, don ga daidai da waɗanda ya kawo nan. Qala al-Mumli rahimahullahu, mai imla'i mai shifta ana rubutawa shine malamin da ya rubuta wannan littafin, Hafizul Munziri rahimahullahu, ya ce wa yati fi babi ma yaquluhu bil layli wan nahari. Zai zo cikin babin in mun kai ga kitabud du'a wa dhikri, daga kitabu qira'atul Qur'an sai kitabud du'a wa dhikri. To cikin kitabud du'a wa dhikr na wannan littafin, babi mai kwadaitarwa dangane da abin da mutum ke faɗarsa da daddare da kuma da rana, gairu muhtasin bi sabahin wala masa'in, ba wanda yake banta ga azkarus sabahi wal masa'i ba, bancin azkarus sabahi wal masa'i kuma annabi ya kuma ba da wasu addu'o'i da ya kamata mutum ya haki safiya da mareci ko zikir suratul Dukhan. To za a zo da falalar karatun suratu Yasin tare da ambaton suratul Dukhan. Wanda ya karanta suratu Yasin da suratul Dukhan da daddare za a yi mai kaza. In Allah ya kai mu can insha Allah ta'ala za mu ji hadisi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Mu wuce, akwai lokaci ko? To sai babi na gaba, at-targhibu fi qira'ati suratul Mulki.
Tabarakallazi bi yadihi mulku kenan, ba ya ce suratul mulku ba. Kaga nan yana kawo mana muhimmancin kwadaitarwa dangane da karatun wasu surori. Mun yi falalar karatun suratul baqara, musamman kuma ayoyi biyu na cikin ta, amanar rasulu da ayatul kursi ko. Mun yi falalar karatun suratul kahfi, mun yi falalar karatun suratul yasin, sai dai ita suratul yasin ba hadisin da ya inganta. To yanzu sai suratul mulki. Yace at-targhibu fi qira'ati surati tabarakallazi bi yadihi mulk, kwadaitarwa, wannan babi babi ne mai kwadaitarwa dangane da karatun suratu tabara, tabarakallazi bi yadihi mulku, bakin hijibi na huɗu. Tabara, in mutum ya kai tabara, mi aka yi mai? Me ake yankewa? Eh, bunsuru ko zakara? Bunsuru ko? In mutum ya kai tabara dai ana mata yanka. Ka san da kuluhi aka fara yanka. In ka kai sabbi, masa ake yi a yi sadaka. Wa alamtar ake dafa wake. In mutum ya kai alamtar sai a dafa wake a yi sadaka. In mutum ya kai sabbi hismi rabbikal a'la sai a dafa abinci. Eh, in mutum ya kai amma fa, sai a yanke kaji. In ya kai ƙuluhiya, to ita ƙuluhiya ta aljannu ce, sai an yi mata yanka. To kaga shirka ta shigo. Ƙuluhiya ta aljannu ce? A ta mu ce, an da yi magana aljannu. To Allah ya shirya da mu. To ya ce kwadaitarwa dangane da karatun suratu tabarakallazi bi yadihi mulku, wanda ake kira suratul mulk ko? To ya ce an Abi Hurairata radiyallahu anhu